Wata addu'a take da alaka da wannan, du'a man khafa zulma sultan, addu'a ga duk wanda ya ji tsoron zaluncin wani mai mulki. Wai a nan ina so ku fahimta, kenan akwai masu mulki da suna yin zalunci kenan. Ah, to inda babu masu mulkin da suke zalunci har a yi addu'a akan mai mulki a zalimi, kenan zai iya yiwa ka fada hannun wani mai mulki macuci. To wanda ya ji tsoron kada wani mai mulki ko wani jagora ko wani wanda yake da wata dama a hannu ya zalunci shi, addu'a da zai ta 129. Allahumma rabbas samawati sab'i wa rabbal arshil azimi kulli jaran min fulan ibn fulan wa ahzabihi min khala'iqika an yafruta alayya ahadun minhum aw yatagha. Azza jaruka wa jalla thana'uka wa la ilaha illa anta. Riwayar Abdullahi bin Mas'ud kenan. Allahumma rabbas samawati sab'i, ya ubangijin sammai guda bakwai, wa rabbal arshil azim, ya ubangijin al'arshi mai girma, kulli jaran, ya Allah ka zamanto mai bani kariya. Kalmar jar tana nufin mujir da mu'in, wanda zai baka kariya ya taimake ka. Min fulani bin fulan, a nan gurin sai ka sa sunan shi azzalimin da kake jin tsoron kai ya zalunce ka, ka dasa sunansa a nan, ya halatta. Kulli jaran min fulani bin fulan, Allah ka zamanto mai bani kariya daga sharrin wani dan wani, ka buga sunansa a nan daidai. Yawwa. Wa ahzabihi min khala'iqika, ba shi kadai ba, da shi da duk jama'arsa cikin halittarka. Allah yana da masu ladabtarwa, yana da masu cutarwa, in ma bai mun ba yana da mabiyansa, yana da yaransa. Ya Allah, da shi da yaran nasa da jama'arsa da kungiyarsa gaba ɗaya duk halittarka ne. Allah Ubangiji ka bani kariya da su. An yafruta alayya ahadun minhum aw yatagha, kada ka ba da dama wani ya wuce gona da iri a kaina, alfarat, ko kuma ya mun zalunci. An yafruta alaina aw an yatagha, kada wani ya mun gaggawa ya kashe ni a cikin su. Kakka ba da dama wani ya mun uquba, aw yatagha, ko ya ƙetare iyaka a kaina wajen cutar da ni. Azza jaruka, ya Allah, duk wanda ya nemi kariya da kai zai samu ɗaukaka. Kawiya man istajara bika, duk wanda ya nemi tsaro daga Ubangiji to wallahi shi zai samu ɗaukaka. Wa jalla sana'uka, kuma yabanka ya girmama. Ya Allah, kai ne mai babban yabo, kai ka cancanta a yabe ka. Wala ilaha illa anta, babu abun bauta da cancanta da dacewa in ba kai ba, tabaraka wa ta'ala. Wannan hadisi sahihi ne, Imam Bukhari ya fidda shi a cikin Al-Adab al-Mufrad, kuma Sheikh Albani ya inganta shi.